So wannan shiri ya aiwatar da gine-ginen makarantu a wasu jihohi, ya ba da kuɗaɗen tallafi ga ɗalibai, ya ba da horarwa ga ainihin malaman makaranta, an gyara dukkanin makarantun da mata ke karatu, har da makarantun nan da ke da mata da maza.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Nuhu Abubakar Damboa nake farin cikin kasancewa da ku a tashar Amhar TV. Farfesa Mustapha na Makka Tukur, sakataren hukumar kula da ilimin mata na jihar Sokoto, ga yadda tattaunawarsa tare da Maryam Bello Abdullahi ta kasance.
Ko da muka zo a wannan hukuma, akwai matsaloli da dama da muka tarar, wanda har nikan faɗa a duk lokacin da buƙata ta taso ta in yi bayanin cewa wannan hukuma ce wadda mutane ma ba su san da zamanta ba. Hukuma ce wadda hakika an mai da ita shanuwar ware a wajen tafiyar da ainihin harkokin ilimi a wannan jiha, kuma wannan matsala ce wadda samo asali tun lokacin kafa wannan hukuma a shekarar 2016. To alhamdulillahi, lokacin da muka zo mun samu nasarori da dama. Nasarorin kuma a fanni daban-daban suke, ko a fannona daban-daban suke. Na ɗai, akwai haɗaka da muka yi ƙoƙari muka ɗabbaƙa tsakanin wannan hukuma tamu da ainihin abokanan hulɗa wanda ake kira development partners. Irin wannan hukuma tamu ba za ta dogara ga gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya domin samar da ainihin kuɗaɗen gudanarwa ko ainihin shirarwan gwamnatin jiha ko na ainihin gwamnatin tarayya domin ci gaba ko samun nasara ga ayyukan da muke yi. A dole ne sai an yi haɗaka da ainihin abokanan hulɗa, waɗanda ta hanyar haɗaka da su ne za a samu sun shigo, sun sa hannu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin mun ciyar da ilimin ɗiya mata gaba a wannan jiha. A tashin farko dai, ƙoƙarin da muka yi shine samun labarin cewa ko sanin masaniyar cewa tun lokacin da wannan hukuma ta zauna shekarar 2016 ba ta da alaƙa wadda wato ɗabbaƙaƙa da kowace hukuma ko ainihin da kowaɗanne abokanin hulɗa ko waɗanne partners, wato babu kyakkyawar hulɗa ko babu ainihin haɗin gwiwa domin tafiyar da ayyuka. Mun yi ƙoƙari mun samu haɗin gwiwa da wata hukuma mai zaman kanta da ake kira Global Rights. Mun jawo su, mun shigo da su, mun yi horarwa, sun taimaka sun shigo, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun horar da ainihin malamai na makarantun sakandare da ke ƙarƙashin hukumarmu a wato ilmuka waɗanda ya kamata a ce sun samu domin kawar da cin zarafi na ɗiya mata a makarantu. An samu wannan zama na horarwa na kwana 2, kuma malamai da ainihin shugabannin makaranta, principals, sun hallara, sun samu wannan kyakkyawan horon, wanda a shi ne muka samu rage irin cin zarafin mata da ke afkuwa a makarantunmu a wannan jiha. Wannan muna ƙinƙafo da shi. A hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, kowa ya san irin ƙoƙarin da take yi na tabbatar da cewa an samu ci gaba a ilimin ƙananan yara, ƙananan yara ya Allah ko mata ne ko maza. To mu a namu ɓangare na kula da ilimin ɗiya mata, mun yi ƙoƙari mun samu haɗaka ta wato ainihin ɗabbaƙaƙa da su, sun shigo, mun sa hannu, sun sa hannu, mun gudanar da horo, kuma mun jaddada wato ainihin alaƙar mu da su, abin da ake kira documentation. Da a can inda aka fito babu wata alaƙa kowace iri tsakanin hukumar mu da ainihin hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF. Amma shigowar mu, Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu, mun jawo su kusa, mun zo mun yi cike-ciken fam-fam da duk hanyoyin da aka bi wanda hukuma ke buƙata. Mun ɗabbaƙa ainihin hulɗa da ke tsakaninmu da su, har sun ba mu horarwa, mun horar, kuma horarwa ita ce wadda muka gabatar kwana-kwanan nan da suka gabata Na mai da yara makaranta waɗanda suka samu ainihin matsaloli da dama na fita makaranta, musamman ɗaya mata, sanadiyar ciki, sanadiyar ainihin rashin zaman lafiya da ke afkuwa a yankunan mu na jihar Sokoto, inda ainihin ayyuka na 'yan bindiga ke faruwa da talauci da sauran wasu ababe da dama da ke sa yara ɗaya mata su fita makaranta. To muna da haɗaka da kyakkyawar fahimta da hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda har muna horar da malamai da ainihin shugabannin SBMCs na ƙananan hukumomi da kuma ainihin duka masu ruwa da tsaki. To kuma wannan haɗakar tamu da wannan hukuma ta yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato haɗaka ce wadda insha Allah za ta ci gaba kowane lokaci daga yanzu. Muna ƙinƙaho da wannan. Kuma zamana a wannan hukuma, na samu shiga ɗaya daga cikin mambobi waɗanda za su ci gaba da ainihin tafiyar da shiri wanda ake ce ma shiri na Agile Program. Shiri ne na Majalisar Ɗinkin Duniya haɗakarta da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha domin ceto ilimin ɗaya mata. To na shiga ɗaya daga cikin mambobi na steering committee na wannan, tare da wato special advisor Hajiya Wane Ibrahim ta wannan hukumar. Ita ma tana ɗaya daga cikin mambobi waɗanda za su ci gaba da tafiyar da wannan steering committee, kwamiti na zartarwa na ainihin wannan program na Agile. Abin ƙinƙaho ne ko da yaushe idan muka tuna, ba wai ita wannan Agile program ba, har da ainihin USAID, wata hukuma ta ƙasar Amurka da ke nan jihar Sokoto, tana taimakawa sosai kan fannin ilimi, kuma sun jawo ni su kansu sun sani ɗaya daga cikin mambobin da za su tafiyar da ainihin aiwatar da shirarwansu a nan jihar Sokoto. Kuma lokacin zuwa na ne muka ainihin dawo da farfaɗo da ainihin wato dudduba makarantu, abinda ake kira a situational supervision na makarantu, domin mu ba su shawarwari kuma mu ga halin da suke ciki, mu yi bayani ga gwamnati domin ganin cewa an kai ɗauki. Kuma mun samu haɗaka da ƙungiyoyi na samari da ƙungiyoyi na matasa da ƙungiyoyi da dama masu zaman kansu waɗanda ke tafafatuka a gehen ainihin ilimin ɗaya mata, kamar irin ƙungiyar J5 da sauransu. Dukan su yanzu muna da haɗaka ta musamman da wannan hukuma tamu. To kuma dukkanin makarantun nan da ke ƙarƙashin wannan hukuma, mun ƙirƙiro da kwamitoci da ake ce ma Gender Based Violence Response and Prevention Committees na wannan makarantun ne, wanda kowane lokaci daga yanzu idan matan mai girma gwamnan jihar Sokoto ta dawo daga aikinta na haji, insha Allahu za mu ainihin ɗabbaka waɗannan kwamitoci, a yi bukin ainihin tabbatar da su, a yi inaugurating nasu. Sannan muna ƙinƙaho da ainihin ci gaba da muka samu na tuntuɓa da ma'aikatar ilimin bai ɗaya da babbar sakandare ta jiha, wato Ministry for Basic and Secondary Education. Mun rubuta mata muna da buƙatar wato ta mai da hankali sosai wajen ganin duk abin da ya shahi ilimin ɗaya mata a wannan jihar. Saɓanin abin da ke faruwa inda aka fito cewa su sa mu gaba-gaba wajen ganin cewa ainihin gabatar da shirarwa na ilimin mata a jihar Sokoto ya ci gaba. To kuma muna samun kyakkyawar ainihin tarbo, ko mun samu kyakkyawan tarbo daga shi kwamishinan ilimin wannan hukumar.
Da kake jagorantar ita wannan hukumar, kuma gashi an samu irin waɗannan nasarori, ban sani ba ko wasu ƙalubale da kuke fuskanta zuwa yanzu?
Babban ƙalubale dai wanda muke fuskanta, wanda ko da yaushe ina yawan nana tashi, wato shine dangantaka tsakaninmu da ainihin ita ma'aikatar ilimi na bai ɗaya da ilimin sakandare, wanda kuma insha Allahu kowane lokaci daga yanzu muna tunanin insha Allahu wannan matsalar za ta sauya. Shine babban ƙalubale a wajenmu, domin kin ga dangantakanmu da ainihin hukumomi masu zaman kansu da abokanan hulɗa, wato partners da civil society organizations, shi wannan babu wata matsala, babu ƙalubale. Amma dangantakanmu da ainihin ita wato ainihin ma'aikatar ilimi, Ita ce fa muke son a kai ƙarshe daga cikin matsalolin da ke afkuwa, wanda ko da wannan gwamnati ta zo ta isko waɗannan matsalolin kwance. An dai zo an ƙirƙiro board wadda ake ce ma Female Education Board, kuma doka ƙuduri na ƙirƙiro ta ya samu amincewa ga majalisa, kuma ya samu rattaba hannu na mai girma gwamna na wannan lokacin, wanda kuma har ya riga ya zama kundin doka. To amma dukkanin wato ayoyin doka waɗanda ka nuna ga ababen da alhakin wannan hukuma tamu ta ainihin ilimin ɗaya mata ta jihar Sokoto, to ba aiwatar da su ba, kuma ba a ba da wato ƙwarin gwiwa na su ci gaba da gudana ba. Wannan matsala ce wadda ta samo asali tun ga gwamnatin ta gabata. To yanzu muna fafutuka ganin cewa an kawo dattijo wanda kuma mutum ne wanda yana yakan kamanta game da abin da ya shahi harka aiki. Mun zo na zauna na tattauna tare da shi, na ce muna son a zauna a dibi dokar da ta kirkiro wannan hukuma tamu, domin fa a sakan wannan hukuma mara ta ci gaba da ayyuka da kuma ainihin shigar da ita ga dukkanin abin da ya shahi gudanar da ilimin ɗaya mata a wannan jiha. To ya karɓe mu hannu biyu da alƙawalin cewa insha Allahu zai duba wannan, kuma zai hito da kwamiti na musamman wanda zai zauna tare da mu a dibi hanyoyi da dama na ganin cewa an ba ainihin wannan hukuma tamu dama ta aiwatar da dukkanin ayyukan da dokar jihar Sokoto ta ɗabbaƙa ta a shekara ta 2016, wato an aiwatar da su cikin sauƙi ba tare da wato ainihin abin da ake ce ma shiga shugula na ita ma'aikatar ilimi ba. Misali da zan ba da nan shine abin da doka ta ba da shine dukkanin makarantun nan mata da ke ƙarƙashin wannan jiha, wanda kusan za su kai wajen makaranta 110, to suna ƙarƙashin wannan hukuma tamu ne. Sannan idan aka ce ilimin mata, ilimin mata a kowane ɓangare, ilimin mata wanda ke abin da ya shafi harkar boko ko harka ce wadda ba cikin boko ba, harka ce ta koyon sana'a na dai ɗaya mata su ilmanta, to duka wannan mandate namu ne. To amma abin da ke faruwa daɗa ko an jahilci yadda ainihin dokar ta yi bayanin yadda abubuwa ya kamata su zama ne, to har yanzu dai za ka ga dai board ɗin tana nan, amma ba ita ke aiwatar da abubuwan da ya kamata a ce ta aiwatar ba. To amma dai duk da haka nan ba za mu ci gaba da korafi ba. Ke tambaye ni ne menene ƙalubale, na gaya miki wannan shine babban ƙalubale. Idan shi wannan dattijon mai girma kwamishina Alhaji Muhammad Tukur Alkali, kamar yadda alƙawallanta, idan muka zauna insha Allahu aka ce to wannan hukuma taku ita ke da alhakin tafiyar da dukkanin makaranti guda 110 na mata da ke wannan jiha da duk abin da ya shafi ilimin mata a wannan jiha, to raga mata koma hannunku. Su dai su ne Mother Ministry, don su za su ci gaba da kulawa da duk yadda muke gudanar da ayyukanmu. Ba abin da za mu gudanar kai duk da account namu ma an ce a lokaci-lokaci sai mun gabatar ma mai girma kwamishina ya ga menene ke gudana, me muka kashe, me ba mu kashe ba, me muka yi, menene ba mu yi ba. Don haka ƙarƙashin kulawa su muke 100% duk da kasancewa cewa muna hukuma mai zaman kanta. To amma kuma duk da haka nan su kuma ita ma'aikatar ilimi ita ko duk abin da za ta zartar idan an ce wannan na ilimin ɗaya mata ne, to ba za ta ci gaba da ainihin hulɗa wato ta gaba gaɗi tsakaninta da makarantun mata ko duk makarantun nan da mata suke a wannan jiha ba tare da ta samu tsakiya ba. Haka su waɗannan makarantun nan ba za su ci gaba da hulɗa abin da ake ce ma direct relationship, direct transaction da su da Ministry of Education ba tare da sun biyo ta gehen mu ba, domin wannan mandate namu ne, mu doka tabba dama mu kula da ilimin ɗaya mata. To amma kuma abin da ke gudana tun lokacin da aka ƙirƙiro wannan hukuma a waccan gwamnati ta gabata, wannan ba a same shi ba. Wannan board zaki ga mutane na zaune kusan mutum 87 ne ma'aikatan wannan hukuma, suna zaune suna karɓa albashi a kowane wata, amma aikinsu ya taƙaita ga dudduba makarantun ne kawai, abin da ake kira supervision. Amma sauran ayyuka wanda ake ce ma administrative ayyuka waɗanda za su sa A kula da makarantun ne, a yi musu wannan, a yi wancan, a yi bayani ga ministry, ita ko ministry idan za ta ainihin hulɗa da waɗannan makarantun ne ko ainihin hulɗa da ilimin mata kowane iri, ya zan mu ne ke tsakiya, ta gehen mu ne za ta yi magana da makarantun ne ko makarantun ne za su yi magana da ministry ƙarƙashin wasiɗan mu. To wannan bai samu ba, amma dai mun rubuta kuma mai girma kwamishina ya ce insha Allah za a dibi wannan. Idan wannan aka kai ƙarshe, ba zan koma lissafa wannan ɗaya daga cikin ƙalubalen da wannan hukuma ke fuskanta ba. Kuma idan wannan ƙalubale aka kawo ƙarshen shi, ina tabbata miki ilimin ɗaya mata insha Allah zai samu ainihin kulawa ta musamman, kamar yadda ainihin gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ya sa ilimin ɗaya mata, koko a ce ilimi kwacokam, ya sa shi ɗaya daga cikin ƙudurorinsa guda tara, wanda shine ma ƙuduri na biyu daga cikin waɗannan ƙudurora, ganin cewa ya canza abin da ke faruwa a wannan ɓangaren. To insha Allah za mu taimaka, wannan board namu za ta tsaya da ƙafafunta ganin cewa ilimin ɗaya mata ya samu kyakkyawar kulawa kuma an samu ci gaba ta wannan fanni.
Kana ganin kenan waɗannan matsalolin da wannan hukumar ke fuskanta, idan har aka mallaka masu yuƙa da nama, to za a kawo ƙarshen su?
Wato wancan shiri da kike magana a kan shi na Bankin Duniya haɗaka da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, wato Agile Program. A shiri ne wanda hakikan muke da alhakin aiwatar shi ƙarƙashin kulawar ofis nasu a nan Sokoto da kuma ita supervising ministry, Ministry of Education. Wanda idan al'amuran suka ci gaba da tafiya haka, cewa ababen da ya kamata a ce mu muka aiwatar, kila za a aiwatar da su wani waje ba tare da saka mu tsakiya ba. Ai duk abin da muke agitating ba muna magana a mu muna board kuma mu ci gaba da cin karen mu ba babbaka ba tare da ita mother ministry tana kula da yadda muke aiwatar da abin da muke aiwatarwa ba. A'a, sai tare da kulawarsu. To wannan shiri da kusan duka shirye-shirye sun kankama, wannan shiri na Agile Program, idan dai har Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare ita wato ma'aikatar ilimi na ƙananan makarantu da manyan makarantu na jiha, idan ta ba mu damar da ainihin wato dokar jiha ta ba da ta cewa mu shiga gaba-gaba wajen aiwatar da shirarwa waɗanda sun ka danganci ilimin ɗaya mata a jiha, to hakika kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Idan kuma har abin da ke faruwa inda an ka fito can baya ya ci gaba da faruwa, to za a yi ba tare da an samu gaba-gaba wajen ainihin aiwatar da wannan shiri. To kuma ita ko gwamnatin jiha ta samu hasarar kuɗin da take kashewa domin ta yadda wannan hukuma tamu da albashin da take biyan kusan mutane 87 da ke aiki wannan hukuma.
A taƙaice kenan zan ce, menene shirin ku ga samuwar shi wannan shirin?
Abin da a shirinmu shine muna da mutane waɗanda kuma ma'ilmanta ne kuma masana ne game da ayyukansu. Idan har wannan shiri ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jiha sun sako mu gaba-gaba cikin wannan shiri, insha Allahu za mu aje kafan mu ƙasa mu ga cewa wannan shiri, kuɗin da gwamnatin jiha ta basuwa naira miliyan 200, kuɗin ainihin nata counterpart fund ta ba da a cikin wannan asusu domin aiwatar da wannan shiri, insha Allahu ba za su je gaban ba. Za mu aje kafan mu ƙasa kuma za mu ba da lokacinmu mu tabbatar da kuma irin ainihin ayyuka da za a aiwatar a cikin wannan shiri an yi su daidai da buƙatar mai girma gwamnan jihar Sokoto, domin ko da yaushe mai girma gwamna abin da yake so, idan aka yi aiki wanda ya cancanci a ce an yi shi da inganci, to an yi shi da inganci kuma an yi shi bisa amana. To sakko mu tsakiya, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ingancin wannan shiri, domin jihohi bakwai na Najeriya zuwa takwas, mu ne na takwas ake aiwatar da wannan shiri. So wannan shiri ya aiwatar da gine-ginen makarantu a wasu jihohi, ya ba da kuɗaɗen tallafi ga ɗalibai, ya ba da horarwa ga ainihin malaman makaranta, an gyara dukkanin makarantun da mata ke karatu, har da makarantun nan da ke da mata da maza. To mun ga yadda aka yi wato ainihin aiki mai inganci a wasu jihohi, musamman a jihar Kaduna. To munan Sokoto za mu yi tsaye bisa ga amana ta Allah, mu tabbatar da cewa abin nan za a aiwatarwa babu zurmu gudu, babu ainihin wato compromising standard, abin da ake cewa wato ku ba da haɗin kai a yi wani abu na rashin gaskiya domin a cutar da al'umma ko a yi wani aiki Wanda ba mai inganci ba ne ko wanda ba zai kai waƙar daɓe ba. Shigowa da mu ciki a shirye muke, muna da masana, muna da mutane waɗanda suka iya aiki, waɗanda suka saba da ayyuka irin wannan. Insha Allah za su sa hannunsu domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A taƙaice dai a shirye kuke domin ganin cewa wannan shirin koda ya zo bai saba ma wasu daga cikin al'adu na jihar Sokoto ba.
Eh to, mutane da dama suna jin tsoron shirin Agile idan ya zo kada ya zo da wasu ababe waɗanda za su saba ma kila addini, ganin cewa Turawa ne, Bankin Duniya za su zo su kawo kuɗi, za su kawo tallafi domin ganin an aiwatar. Za su zo su gina cikin shekara 5 da za su yi aiki a jihar Sokoto, za su gina makaranta 110 na sakandare, sannan za su gyara dukkanin makarantun da ke jihar Sokoto. Za su ba da ainihin kuɗaɗe na tallafi ga yara da ke zuwa makaranta, musamman ɗiyan wato mutane marasa ƙarfi waɗanda ake ganin cewa ba tare da tallafi ba kila bokon su zai tsaya. To duka za a yi ƙoƙari su shiga cikin wani jadawali, wani tsari wanda wata duk wannan shiri zai ba su wani tallafi wanda za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar kawunansu zuwa makaranta. Bayan wannan kuma za su samar da kujeri da gadaje a makarantun nan da ake buƙatar su. Za su yi hanyoyi, za su yi gine-ginen toilet-toilet da ainihin famfunan tuƙa-tuƙa domin ganin cewa an samu isasshen ruwan sha da ruwan lalura a makarantun ne, musamman makarantun nan mata. Za su fito da shiri wanda za a koya ma mata yadda ma za a sarrafa wannan auduga da mata ke amfani da ita a wata-wata wanda ake ce ma sanitary pad. So za a ba da horo ya zan yaran suna iya sarrafa ta da kansu. So wannan shiri ne mai kyau wanda ya zo da ababe da dama waɗanda alhairi insha Allahu ga wannan jiha tamu, a duba da irin yadda suka taimaka aka ci gaba a wasu jihohi. To ababen da ake tsoro cewa idan suka zo za su kawo wannan, ai mu za su zo su tarar da mu, kuma mu kan mu duk musulmai ne, mun san al'adar mu, mun san addinin mu, kuma mun san abin da zai saba mu al'ada da addini ba za mu amince da shi ba.
A taƙaice kenan wannan shirin yana da manufar karaɗe dukkanin ƙananan hukumomi kuma zai tsaya ne a ƙwaryar jihar Sokoto kaɗai?
Zai yi aiki a ƙwaryar jihar Sokoto, zai yi aiki a ƙananan hukumomi guda 23. Dukkanin makarantun nan mata da ke wannan jiha da dukkanin makarantun nan mata da maza, duk inda mace take za su zo su yi aiki, za su zo su yi haɗaka. In akwai wata gini wanda kike ganin ba a kammala ba an batta, ko wata makaranta ba ta da famfon tuƙa-tuƙa, ko ba ta da isasshen makewayin ne waɗanda mata za su yi amfani da su, to insha Allah wannan shiri duk zai samar da wannan. Kuma wannan shirin muna tunanin insha Allahu ba zai wuce mako 1 zuwa 2 zai fara aikin shi ba. To shi yasa muke gaya miki mu a shirye muke idan dai ma'aikatar ilimi ta ba mu damar da ainihin doka gwamnatin jiha ta ba da, to insha Allahu za mu sa hannu kuma za mu shiga gaba-gaba wajen aiwatar da wannan shiri bisa azama domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A taƙaice ba makarantun nan mata kaɗai ba za a aiwatar da waɗannan ayyukan, har ma da sauran makarantun ne?
Har da makarantun nan da wato cakuɗi mata da maza za a aiwatar musu wannan albarkan matan da ke ciki. Amma makarantun nan maza su ba za su shiga ciki ba. Amma makarantun nan mata kacokam da waɗanda kuma hautsine suke mata da maza, insha Allah duk za su samu kulawa ta musamman a wannan shiri.
Daga ƙarshe menene saƙonka musamman ga al'umma da kuma ita wannan ma'aikatar ilimi ta ɓangaren 'ya'ya mata?
Saƙona shine mai girma kwamishinan ilimi na jihar Sokoto Alhaji Muhammad Tukur Alƙali Ubando Mangagi, dattijo wanda ke kamanta a wajen aikin shi, to ina kira a gare shi na shi ainihin kawo ƙarshen matsalar da ke faruwa ta mai da wannan hukuma ta mu shanuwar ware game da abin da ya shahi aiwatar da ilimin ɗaya mata a wannan jiha, wanda alhaki ne na wannan hukuma tamu. Idan haka ta kasance an shigo da mu gaba-gaba, an yi amfani da abin da doka ta ce na sanya mu cikin abin da ya shahi aiwatar da ilimi wannan jiha, to insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kuma su al'ummar jiha ina son in yi kira gare su cewa wannan shiri da aka zo, mai girma gwamnan jiha ba tare da ƙasa a gwiwa ba ya sa kuɗin shi, gwamnatin tarayya ta sa nata da waɗannan kuɗaɗe masu yawa da ita da Bankin Duniya zai sa, to duka al'ummar jihar Sokoto akawa.
Domin ci gaban ilimin ɗaya mata, domin ci gaban al'ummar jihar Sokoto. Don haka a mai da hankali wajen tsare waɗannan ayyuka ba tare da an samu matsala ba. Yanzu muna samun matsaloli, rahotanni ko da yaushe na an shiga makaranta an sace wannan, an buge wannan, an ɗauke wannan, an yi wane ne wannan. To idan ainihin wannan shiri ya zo da kuma abin da gwamnatin jiha za ta ci gaba da aiwatarwa, idan aka aiwatar a unguwarku ko a garinku, to hakkinku ne na ku tsare ku kula domin ci gabanku ne. Wata al'umma na can ba tare da ta jira gwamnati ta yi ba, ba tare da ta jira wani a shiri da za a zo na gwamnatin ƙasashen waje da sauran masu taimakawa, su da kansu za su hidda kuɗi su gina makarantu kuma su samar da duk abin da ake so a makarantun nan, su ɗauki masu gadi kuma su riƙa zuwa da kansu su kula domin su tsare kayayyakin da ke wurin don nasu ne, yanzu sun tashi da zama na gwamnati. To ko a wannan shirin kuma ina kira ga ainihin al'umma su ci gaba da tsare ayyukan da gwamnati ke yi musu da waɗannan shirurawa da ake shigowa da su domin ci gaban ilimin ɗaya mata a jihar Sokoto da kuma ci gaban al'ummar jihar Sokoto kacokam.
Farfesa Mustapha na Makka Tukur kenan, sakataren hukumar kula da ilimin mata na jihar Sokoto. A madadin Maryam Bello Abdullahi ta tattauna tare da shi, da kuma hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.